Annabi ba ya zuwa. Komai da abaha inda an ka ce ake Allah na bai zo, amma yanzu wahala da dauriya ta saboda mi wahalar da muke iya wa duniya da muna kwata ɗinta ga Allah, wallahi da duk mun zai aljanna. Sahiya ta waye, kowa kallo bakin titi ka gani, sai ga mutane kamar ba su da hankali, wasu na gabas, wasu na yamma, wasu na kudu, wasu mashin, wasu ƙasa, wasu na duk da ana hiyar duniya aqallu min alqalili wa ashiquha azillu min azalili tasummu bi sihriha qauman wa tu'ma wa hum yatakhayyaruna bila dalili. Duk rigimar da aka yi duniya ta kawo ba da bokon ga babu tabbacin a ci nasara a kai ne. Sai ka gama digiri ka mutu, digiri ya expire, ko ya akwai aikin zai da shi, ko baban ka ɗauko sai ce kwalo awwaluna, sai da kuka Allah ba abin da ma duk abin da ka kashe ya ƙara aiki. Amma yanda iyaye ka kashe kuɗi ga wannan bokon da buɗe duniya don ana tsammanin a samu kuɗi, wallahi ba don komai ai dole kai tsaye ɗanka shi ilimi, ai ilimi wani ilimi don dai buɗe abin duniya, ba kai tsaye sanin Allah ba, kai tsaye sanin duniya tai ku tai lahira ku sha tambaya inda Allah. Ba abin da yasa an ka hirgice saboda ana tsammanin a samu abin duniya. Yanzu bokon ma ya tasgaro, in ka ce yanzu kana son masu digiri marasa aikin yi, ko tirela 10 kana cikawa, bale shi ɗan sakandare su an ƙare. Da ko tambaye nan kana secondary school za ka rubuta waye ko ne ko aka fara kaman ka ma'aikatan ne. Yanzu ha in ka ƙara abu gami sunanta COE, me aka baku? Lada boko da gida. Yanzu ko ba COE ko mi ka ƙare sai ka ƙare, wallahi sai ka dawo kana yawo da ta kadu waye ai an ce ana za a ɗauki ka zo ablika aka ce mashi. Allah ya sauka mana. Min zahabi wal fidda, ana san a tara kuɗi zinari da azurfa. Yanzu ko dala Amerika da pound sterling, wal khayl al musawwama, da dawakuna isassu na hawa. Yanzu ko a sayyaratul fahira a ce duk sakwata ba mai wuta irinka. Wannan baɗan waɗanga abubuwa duk sassa ɗan adam faɗawa kowane irin rigima na sabon Allah. Allah ka shirya da mu. Alhisanu wakila mu'allamatun, an ce dawakuna masu alamu masu shaida. Wa fil hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu shaytanu, shaydan bai shiga daren gida fihi farsun atik, da adda gida turkake raƙumi, doki. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce khairul khairi adham, hiyayen doki alham.